Ma'aikatar harkokin waje ta Najeriya ta musanta cewa ƙasar na cikin jerin ƙasashe da Saudiyya ta hana basu biza daga 13 ga watan Afrilu. Walƙiya ko kuma aradu ta kashe shanu kusan takwas a jihar Ondo da ke kudancin Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa rage kuɗaɗen tallafi na iya kawo cikas ga ci gaban da aka samu na rage mace-macen mata a wajen haihuwa. Iran ta tabbatar da kalaman Trump cewa za ta tattauna da Amurka ranar Asabar game da batun shirinta na nukiliya. An haifi wata 'yar baiwa wadda ta zamo jaririya ta farko da aka haifa a Birtaniya bayan an baiwa mahaifiyarta gudunmawar mahaifa. Yau dai muna Talata, 10 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 8 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na IMS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran duniyar tare da ni Aisha Haruna Galadima. Ma'aikatar harkokin waje ta Najeriya ta musanta cewa ƙasar na cikin jerin ƙasashe da Saudiya ta hana basu biza daga 13 ga watan Afrilu. Kamfanin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito ministan harkokin waje Yusuf Maitama Tuggar na yin ƙarin bayani ta bakin mataimakinsa na musamman kan kafofin yada labarai Alkasim Abdulkadir ranar Litinin. Ministan ya ce Saudiya ta tabbatar musu cewa jerin sunayen da ke nuna Najeriya na cikinsu, wanda kuma aka dinga yadawa a shafukan sada zumunta, ba na gaskiya ba ne. Hukumar Saudiya ta tabbatar babu wani umarni mai kama da haka. Dokokin da aka saka a yanzu sun shafi aikin hajji ne kawai. An gano cewar dokokin sun shafi masu bizar yawon buɗe ido ne kawai a lokacin aikin hajji, a cewarsa. Bisa ƙa'idojin, an haramta wa masu bizar yawon buɗe ido yin aikin hajji ko shiga Makka tun daga 29 ga watan Afrilu har zuwa 11 ga Yuni, ko kuma 1 ga watan Zulƙida zuwa 14 ga watan Zulhijja na kalandar Musulunci. Jerin sunayen da aka dinga yadawa na kunshe da ƙasashen Masar, Pakistan, India da kuma Najeriya. Walƙiya ko kuma aradu ta kashe shanu kusan takwas a jihar Ondo da ke kudancin Najeriya, kamar yadda rahoton Channels TV ya ruwaito. Lamarin ya faru ne a garin Ori Ohin na ƙaramar hukumar Ose ranar Lahadi da yamma sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar, Olayinka Ayanlade, ya faɗa wa kafar talabijin ɗin cewa tsuntsaye ne kawai ya faɗa musu. Ya ƙara da cewa tuni rundunar ta fara ɗaukar matakai saboda kada lamarin ya haifar da fitina. Channels ta ce irin wannan lamari ya taɓa kashe shanu 36 a shekarar 2019 lokacin da aradu ta aukawa yankin Ifedore na jihar ta Ondo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa rage kuɗaɗen tallafi na iya kawo cikas ga ci gaban da aka samu na rage mace-macen mata a wajen haihuwa. Wani rahoto da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar ya ce mace-macen mata masu juna biyu da kuma wurin haihuwa ya ragu da kashi 40 cikin 100. Sai dai masana sun ce ci gaban ya ragu kuma ana fargabar adadin zai sake karuwa saboda dakatar da tallafin da Amurka ke bayarwa. A shekarar 2023 mata masu juna biyu 260,000 aka bayar da rahoton sun mutu, wato kwatankwacin a ce mace ɗaya na mutuwa duk bayan minti 2. Kuma ƙasashen Afirka ne matsalar ta fi kamari a ƙasashen Chadi da Najeriya da Somaliya. Iran ta tabbatar da kalaman Trump cewa za ta tattauna da Amurka ranar Asabar game da batun shirinta na nukiliya. Sai dai kuma gwamnatin Iran ta ce tattaunawar ba za ta kasance ta gaba da gaba ba. Saɓanin ikirarin Trump, ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce za a yi ganawar ne a Oman, tattaunawar da za ta kasance zakaran gwajin dafi. Tuni Ministan Trump ya yi gargaɗin cewa idan tattaunawar ta ranar Asabar ta gagara, Iran na cikin haɗari. Wakiliyar BBC ta ce hakan ya nuna shugaba Trump na son kaucewa yaƙi, haka ma Iran. A gefe guda kuma, yau Talata ne Rasha da China da Iran za su yi wata tattaunawa ta tuntuɓar juna a birnin Moscow. An haifi wata 'yar baiwa wadda ta zamo jaririya ta farko da aka haifa a Birtaniya bayan an baiwa mahaifiyarta gudunmawar mahaifa. Mahaifiyar jaririyar mai suna Grace Davidson mai shekara 36, tun farko an haife ta ne ba tare da mahaifar da za ta iya renon ciki ba, inda a shekarar ta 2023 'yar uwarta ta ba ta gudunmawar mahaifa, lamarin da ya zamo karo na farko a Birtaniya da aka yi dashen mahaifa cikin nasara.
Shekara 2 bayan wannan dashen, Grace ta haifi ɗiyarta ta farko a watan Fabrairun da ya gabata. Ita da mijinta Angus mai shekara 37 sun sanya wa jaririyar suna Amy, wato sunan yayar Grace, wadda ita ce ta baiwa 'yar uwar tata mahaifa. Grace, wadda ke riƙe da jaririyarta Amy mai nauyin kilo 2, ta ce ba za ta iya bayyana irin farin cikin da take ciki ba da ta zama uwa a karon farko. Grace da mijinta Angus, waɗanda 'yan asalin Scotland ne amma suke zama a birnin London, na sa ran samun haihuwa ta biyu nan ba da jimawa ba da mahaifar da aka ba su gudunmawa. A farko ma'auratan ba su so fito fili ba domin bayyana kansu ba, amma bayan haihuwar jaririyarsu Amy sun yanke hukuncin tattaunawa da BBC kan abin da suka kira 'yar baiwa. Likitocin da suka yi wa Grace aikin dashen mahaifar sun ce sun ƙara yin irin wannan dashen sau uku ta hanyar amfani da mahaifar mutanen da suka mutu tun bayan aikin da suka yi wa Grace. Sun ce suna sa ran yin dashen mahaifa 15 a matakin gwaji. Amy ce jaririya ta farko da aka haifa a Birtaniya daga mahaifar da aka dasa wa mahaifiyarta. An haifi Grace ne da wata lalura da ba a cika samu ba, wadda ake kira da Mayer Rokitansky Kuster Hauser (MRKH) syndrome, inda mace kan zo babu mahaifa kwata-kwata ko kuma da akwai mahaifar ba cikakkiya ba, sai dai sukan zo da ƙwayayen haihuwa. A karon farko da BBC ta tattauna da ita a shekarar 2018, Grace na sa ran mahaifiyarta za ta bata mahaifarta domin ta samu damar haihuwa. Sai dai daga baya an gano cewa mahaifar mahaifiyar tata ba ta yi daidai da jikin Grace ba. A shekarar 2019 BBC ta sake tattaunawa da Grace da mijinta Angus lokacin da ake auna 'yar uwar Grace, wato Amy Purdia, domin gano ko mahaifarta za ta yi wa Grace. Amy da mijinta sun riga sun haifi yara biyu kuma ba su da buƙatar ƙara haihuwa. An zaunar da 'yan uwa biyu aka yi musu bayani dalla-dalla gabanin tiyatar dashen mahaifar. Grace ta ce an yi mata tayin amfani da tsarin amfani da mai dakon juna biyu ko kuma ta karɓi riƙon yara, amma a cewar ta ɗaukar jinjirin da ta rena a cikinta abu ne mai matuƙar muhimmanci. "Na kasance ina son zama uwa," in ji ta, "amma sai na riƙa dannewa a raina saboda halin da nake ciki." Haihuwa ta farko da aka samu bayan yin dashen mahaifa a duniya ta faru ne a ƙasar Sweden a shekarar 2014. Tun daga wancan lokacin an yi dashen mahaifa kimanin sau 135 a fiye da ƙasashe 10, ciki har da Amurka da China da Faransa da Jamus da India da kuma Turkiyya. Kuma an haifi jarirai kimanin 65 bayan dashen. Kimanin likitoci 30 ne suka yi aiki a kan Grace lokacin dashen mahaifar da aka yi mata a watan Fabrairun shekarar 2023, inda suka kwashe sa'o'i 17 suna aikin cire mahaifar daga jikin Amy tare da mayar da ita a cikin Grace. An haifi jaririya Amy ne ta hanyar tiyata a asibitin Queen Charlotte da ke yammacin birnin London a ranar 27 ga watan Fabrairu. Grace da Angus sun ce suna sa ran samun ɗa na biyu da zarar masana lafiya suka ce musu za ta iya sake ɗaukan ciki. Za a cire mahaifar da zarar Grace ta haihu sau biyu. Hakan zai baiwa Grace damar daina shan maganin da take yi a kullu yaumin wanda ke hana jikinta botsarewa mahaifar da aka dasa mata. Shan waɗannan magunguna a kowace rana na iya ƙara mata haɗarin kamuwa da cutar kansa, musamman idan za ta kwashe shekaru masu yawa tana sha. Amma likita Isabel Kuroga ya ce haɗarin kamuwa da kansar zai kau idan ta daina shan magungunan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Amma kafin mu yi sallama da ku, ga maimaitawar muhimman kanunsu. Ma'aikatar harkokin waje ta Najeriya ta musanta cewa ƙasar na cikin jerin ƙasashe da Saudiya ta hana basu biza daga 13 ga watan Afrilu. Walƙiya ko kuma aradu ta kashe shanu kusan takwas a jihar Ondo da ke kudancin Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa rage kuɗaɗen tallafi na iya kawo cikas ga ci gaban da aka samu na rage mace-macen mata a wajen haihuwa. Iran ta tabbatar da kalaman Trump cewa za ta tattauna da Amurka ranar Asabar game da batun shirinta na nukiliya. An haifi wata 'yar baiwa wadda ta zamo jaririya ta farko da aka haifa a Birtaniya bayan an baiwa mahaifiyarta gudunmuwar mahaifa. To labaran duniyar kenan kuka kalla daga nan sashen Hausa na MS Online TV. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, sai ni Aisha Haruna Galadima da na gabatar daga nan sashen Hausa na MS Online TV. Da haka nake cewa a huta lafiya.